To haka yake, masu kallon mu a daidai wannan yammaci, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa. Shirin Tattaunawa shiri ne da kan zo muku kai tsaye daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin da kan gayyato tare da lalubo muku fitattu masana ta fuskoki daban-daban waɗanda suka hada da 'yan siyasa, masana harkokin tattalin arziki, masana harkokin tsaro, har ma 'yan kasuwa da sarakuna da makamantansu, domin tattaunawa akan batutuwa daban-daban da za su ilmantar ko suke ilmantarwa da kuma faɗakarwa, har ma da nishaɗantar da ku masu kallonmu da ke sassa daban-daban na Najeriya har ma da waje, wanda kuma ni Umar Muhammad Gombe nake jagoranta. To a yau rana ce ta 10 ga watan 8 na wato miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam 2023, wacce ta dace da 23 ga watan Muharram, wato watan musulunci na hijira kenan na fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam 1445. To a yau a cikin shirin zamu yi duba ne dangane da abin da ya shafi kammala tantance ministocin shugaba Bola Ahmed Tinubu, wanda aka ya aike da sunaye 48 a majalisar dokoki, inda a zauren sanatoci ta tantance 45, yayin da uku daga ciki kuma ta jingine su har sai an samu a wato wani bahasi daga hukumomin tsaro kafin su shiga daga cikin lissafin. A gefe guda kuma akwai dambarwan nan ta a wato kifar da mulki a ko juyin mulki a jamhuriyar Nijar, wato inda sojoji suka kifar da gwamnatin Muhammad Bazoum. Maganganu na ci gaba da kai kawo tare da kallon hadarin kaji daga ɓangaren ECOWAS ko CEDEAO da kuma ɓangaren waɗannan sojoji, inda kuma tuni al'ummomi daban-daban ke ƙoƙarin shiga tsakani domin ganin cewa an kawo a sulhu maimakon ɗaukar mataki na soji, wanda tuni ita ƙungiyar ECOWAS ta ɗauki wannan mataki na bawa waɗannan sojoji wa'adi na mako guda domin su mai da mulki ga farar hula, in ba haka ba a ɗauki matakin soji. To za mu yi duba akan wannan, a duk da cewa wa'adin ya cika a tun ranar Lahadi da ta gabata. To a yau domin duba akan wannan maudu'i mun gayyato masani ta fuskokin a tsaro a Najeriya, sannan kuma ɗan siyasa ne, kuma shugaban a wato Northern Alliance ne for Tinubu Shettima a 2023 da aka gabatar da wato zaɓuka, kuma ɗan jam'iyya ne na APC wanda ake damawa da shi, wato Captain Yahaya J Umar, wanda kuma ya saba shigowa cikin gidan namu a lokuta daban-daban. To Captain, barka da shigowa cikin.
Barka, Malam Umar.
To masha Allah.
Na kwana?
Lafiya kalau.
Sannu sannu.
To madalla. A Captain, mu fara kallon naɗe-naɗen shugaba Bola Ahmed Tinubu wanda aka kammala tantance ministocin, duk da dai uku daga ciki an jingine su, ana tunanin sai sun samu abin da ake cewa security clearance kafin a wato ba su damar shigewa har shi shugaban kasa ya naɗa su. A gefe guda kuma, ya ka kalli yadda aka ɗebo waɗannan ministoci, inda ake ganin kowa kamar kowane shiya na arewa na Najeriya guda shida da muke da su an saka masa daidai gwargwadon yanda ya kawo ƙuri'u? Ya ka kalli da wannan tantance ministocin da kuma miƙa sunayen?
To alhamdulillahi, babban shi shine na farko ya cika hurumin kundin tsarin mulki wanda ya ce kafin kwana 60 a miƙa sunaye, wanda kuma an miƙa kafin wannan rana ya cika, duk da ma dai kusan ƙarshen ranakun ne. A shi ma wani abu ne. Na biyu kuma, in ka dubi sunayen wanda aka ba su wannan mukamin a cikin wannan 48, yawancinsu 'yan siyasa ne, kuma sun yi rawan gani a jihohinansu da kuma shi siyasan da aka yi ma na 2003. To shi ma dai ali zai wannan dai zamu ci yayi kyau. So dama shi wannan irin Zaɓe na ministoci dama ana zaɓowa wanda suka gogaggun 'yan siyasa da kuma wanda gogaggun masana akan wa, saboda akwai ministry ɗin da ba zai yi kawai ka tura ɗan siyasa ba wanda ba da ilimin wannan ministry ɗin, saboda wasu ministry ɗin yana son ilimi na musamman don wannan abun. To ga kuma wa'ansu guda uku da kace ba a yi clearing nasu ba. To wani lokacin wanda aka yi clearing din nasu ma ai sun fi ma wanda ba a yi clearing ma kashi a duwawu. Wani lokacin shi siyasa dai kawai dai idan kana da mahasada ko makiya a wani guri, sai su fito su ce kai kaza, kai kaza. Amma ba haka ba, yanzu ana maganar su wani El-Rufai wanda an san gudunmawa da suka bayar a wannan tafiyan da aka yi tun kafin ma a yi primary election har aka zo aka yi primary election. In ana maganan jajirtattu da wanda suka yi gwagwarmaya, suka yi faɗi tashi don Tinubu ya samu ticket, ai ɗan Rufai yana daga ciki. Kar mu manta lokacin da muka zo nan za a yi convention, aka zo aka ce ai a former chairman na party ya zo ya ce ai Ahmed Lawan ne zaɓaɓɓen ɗan takarar gwamnati ko kuma shugaba Buhari. Su 'yan Rufai su suka zo suka ce kai, ba haka alkawarin da muka yi ba. Alkawarin da muka yi tun 2019 mun yi cewa lalle in wannan lokacin ya yi za a bara ɗan kudu ya yi, don saboda mu mutane ne masu amana, mu mutane ne masu daraja, ba ma manta abin da muka yi kuma ba ma cin amana alkawarin da muka yi. To aka zo aka yi wannan, suka ta ihu har zuwa zama cewa aka bari a yi primary election. A nan ma a primary election, in ka dubi gudunmawan da North West ta bayar a wajen zaɓen primary, a ita take da highest vote. To aka zo aka yi gwagwarmayan zaɓe. To mun san cewa shi El-Rufai yana da problem nashi. An zo yi maganan kuɗi, canjin kuɗi nan ma duk da dan dai a tauye shi Tinubu ne wanda shi Kar ya kai ga nasara.
Kar ya kai ga nasara.
Kuma Tinubu ya fito da bakinsa yana ihu cewa wannan rashin kuɗi da rashin mai ɗin da danni kuka yi. El-Rufai su suka zo suka tsaya, suka tafi kotu, da sannan aka samu ma saukin wannan abun. So kaga bai kamata irin wanda suka yi gudunmawa da fati ta kafa ba, sannan wani dan jam'iyya dan ya samu dama ya zo yana ci musu mutunci.
Haka ne.
Yanzu wani clearance da aka ce an clearance, nawa ne wanda ma akwai hannunsu a zaluncin ƙasar nan ma ba an yi clearing nasu? Yanzu gwamnan Zamfara wanda ya wuce, Matawalle, me ba faɗa ba kan shi ba? Ai ko SSS sun yi rubutu, an je gidan shi amma an kama shi, an kama kaza kaza da kaza, amma waye magana shi? So bai kamata ana barin wanda suka samu daman party suna cin zarafin 'yan party da suka yi gudunmawa ba. Da APC ba ta ci ba, shi kanshi Senate president zai shiga wannan wajen ne? So abubuwan da suke wani lokaci su dinga tunani, dan yau kai ka samu dama, wasu suka turo motar da ka shiga. Idan da ba su turo ta ta zo wannan kwanan ba, da kai din ma ba za saka ba, kai da ka zo a zaman fasinja ba.
To amma shi Malam Rufa'i yana da matsaloli ne na batun tsaro, inda ake ganin an kashe mutane a kudancin Kaduna da yawa, wanda kuma akwai mutanen wannan yanki da suka rubuta korafe-korafe da yawa. Wannan bai kai dalilin da za a iya jingine shi?
To yanzu a Najeriya aka ce an kashe mutane a waje, kai ka ɗauki bindiga kai kashe a jiya kashe su. Zamfara nan wani irin mutane ba kashe ba? Bandit nawa ne an kama? Conversation ma wanda sun yi, an ce suna yi da gwamnatin ma an yi fara Najeriya nan, mun sani. Wannan mutanen, problem na wannan mutanen agenda ne na kan wanda mu mun riga mun sani. Shi wancan na Taraba ma da same mata ne suka haɗa mu shi. Duka su ɗin ne suke zuwa da wannan tafiyan, duk inda suka ga cewa
Shi sanatan da ya kawo wannan magana?
Akwai in ba sanata ba, sanatan dan Kogi ne ya mika wannan takara.
Eh, ɗan Kogi ne ya miƙa.
Ai ina magana wai Abubakar Ɗanladi na Taraba.
Eh, Ɗanladi, Haka shi
Ai shi ma duk game din ne. Mu yi hattara, wai ai shi El-Rufai an yayi Muslim Muslim ticket na farko, har ya gama tunan shi zai tafi ma ya ƙara ɗora musu wani Muslim Muslim ticket.
Shi ne a fakaice.
Shi ne a fakaice Ake a ƙasa.
ake yaƙarsa.
Duk ba wani abu bane, ba wani abu in ya wuce wannan.
Amma wannan ra'ayinku ne ku 'yan jam'iyya?
Ba wai ra'ayinmu na 'yan jam'iyya ba, muna da information.
Mun san me yake faruwa a ƙasar nan. Wannan mutanen cece kucensu, in ba dan yanzu sun yi shiru don an ba da CDS, Chief of Defense Staff, ɗan garin su ba, ai yanzu ne za mu ga ƙarin su. Ai an ba da Chief of Defense Staff shine ɗan Zangon Kataf ɗin, ɗan Southern Kaduna. So bari mu gani ko kuma shi zai ce a je a kashe Fulani ko a kashe Musulmai ko a kashe Hausawa ne, ko kuma shi zai ba da bindiga a 'yan wani su kashe mutane. Ba zai yiwu ba. Ko naka ne a waje ko ba naka ba ne a waje, duk wanda bai da gaskiya ba ne ba shi ba. In suna gadara yanzu suna cewa ai nasu ya samu, suna rawa, to ko nasu ne suka yi rashin kunya, soja bare bar su ba. Abin da ake ciki za su kuma a nasu ne ma zai ci ubansu mai kyau. So maganar su wannan duk farfaganda ne kawai. Sun ga El-Rufai bai ba su dama ba. A yanzu da ake tafiya a Kaduna, siyasan Kaduna, 'yan sauran Kaduna ba su isa su ciya su ihu ba, saboda an riga an karya musu bakali gaba ɗaya. An yi kafa gwamnati shekara 8 ko kuma lalle shekara 6, because taron farko ai yayi da nasu. Da ya gane cewa da aka analysis na kuri'un da aka jefa, sai aka gane cewa ai ba su jefa masu ba ma. Oh, ashe mun ci ma ba su jefa ma APC ba. To tun da haka ne, ko ba su kenan, zamu bari mu gwada a cikin gefen su din mu ɗauko wani, amma ba nasu ba. Kai deputy na, ka je kai takarar senator, in suna son ka su zaɓa mu gani. Aka yi zaɓe aka da shi. Ka gano nuna cewa dama su adawan su in ai party ne. Wa'annan mutanen ne ba suka zo suka ce APC Janjaweed party ne. Mun sani a Najeriya lokacin da ake forming sun ce Islamic party ne, sun ce jihadist party ne, ba abin da ba su faɗa ba kan wannan APC.
Haka ne.
Har aka zo aka ci. Ba rikicin da ba a yi ba a lokacin Goodluck a san yadda za a yi ba a yi ma rajistan APC ba. Wani lokacin problem na mutane, muna da saurin mantuwa. Yanzu yau za ka zo ka ce wai security clearance, kai da kake zaune a gindin security ma APC ne ta kafa ka, kuma su wa'annan su suka struggle na wannan abu. To a Northern Kaduna ba a yi ba yan security ne, yan bandit nan, kidnapping, menene, ba a yi bane a Northern Kaduna, wanda ma ya fi na Southern Kaduna?
Irin su Birnin Gwari da
To wanda har yanzu ba a shiga. So wani lokacin mu dinga hankali da wai don kayan rubutu, me motive behind rubutu? Yanzu ana magana lokacin da ake Boko Haram, vice president na yanzu na shine gwamna fa, ko?
Eh.
To sai a ce ai ba za a ba shi ticket na vice president ba.
Gaskiya ne.
So wani lokacin mu dinga hattara da mutane da muke zaune da su. Su ne fa Labour suka yi fa a wannan tafiya. An je an yi campaign, an ce banda ma wannan, an ce wai yayi wani magana a bidiyo kaza kaza. Ba coci coci aka je aka yi magana ba ne? Duk a Najeriya muna nan, pastor sun ce sam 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 a yi Labour. Akwai pastor ma da a garin nan ya zo da bindiga church, aka kama shi ana ta case da shi, duk akan ya inciting mutane akan cewa su nuna wani bambanci. To amma da yake Allah yana tare da APC, ta kafa gwamnati. So gwamnatin Tinubu kar ya yarda da irin wa'annan ajandan. Idan suka yi wasa sai su yi abun da suna neman gyara 2027, sai su ɓaci hanya. Ai duk plan ne. Gwamnatin tana putting abubuwa ne in the shape da kan haifa zai taimake ta wajen samun karbuwa wajen jama'a a 2027 ba tare da an wahala ba. To idan jigajigen kuka ciccire su suka zaɓe gefe, to a lokacin da za ka gane cewa lalle baka da tsani. To me ya saura? Faɗuwa.
Amma kafin mu ci gaba, an ga tsofaffin gwamnoni har tara a cikin wannan list, wanda wasu na ta kokawa akan wanda ya riga ya yi. Talauci ya yi yawa a Najeriya da ake ganin a riƙa jujjuya, wasu ma suna shigowa. Wani ya yi gwamna shekara 8 kuma an dawo da shi. Wannan kamar ba cikas ba ne ga dimokuraɗiyya ɗin?
A wannan kan babban cikas ne. Da yanzu ba wani ba gwamna ba, wani ya gwamna shekara 8, ya yi senator shekara 8 ko shekara 4, kuma ka ɗauko shi ka ƙara bashi minista. To irin wannan ai abun shine ake ce mashi economic imbalance.
Kamar shi kaɗai ne a ƙasar.
To wannan abun bai kamata ba. To amma sha'anin siyasa ne. Siyasa wani lokacin ana neman wanda suke da experience, wanda suke da mutane, saboda me? Saboda gaba. Idan mu muna tsammanin su ɗin in aka ba su dama, sai su nemo wani a cikin mentees nasu, a cikin yaran da suke grooming, a bayar mawa ne, sai ka ja baya ka zama dattijo a wannan gefen. To amma ɗan adam kuma ɗan Najeriya, abun ba isan su. A wani ƙasa ne ba za su yi haka ba. A America you can, ba za ka taba repeating, repeating, repeating ba.
Sai wasu ka barwa ka yi gaba, wasu kuma su zo.
Shigo. Wannan shine muke ce ma sit tight syndrome na Afirka. Zama ne kawai na dindindin sai ka wuce. Haka muke a Afirka. Ko a shugabannin ƙasashe ma za ga wani yana shugaban kasa, in ba dan ma namu ma constitution ta ba da iyaka ba, wani zai ce shi sai ya mutu a kai. Yanzu me yake faruwa a Kamaru? Paul Biya tun muna yara yake wannan wajen.
Shekara 40 da.
Ka gani? So irin halinmu na Afirka kenan. Amma ya kamata a gyara kundin tsarin mulkin Najeriya, constitutional reform, wanda za a kawo wasu iyaka ma kowane matakai, kamar yadda aka yi gwamna shekara 4, to nan ma a ƙara, because yanzu ka gani kana da pension ko gratuity ko benefit na gwamna, ka zo senator, nan ma ana biyan ka. In ka gama za a ƙara biyan ka wani kuɗi, ko kuma ka dawo ka zama minista. To kai meye za ka yi da kuɗi? Tunda na ɗaya, ko baka yi sata ba, akwai kuɗin da za a baka na taking care ka wanda halaliyanka ne, ko ka ci halaliyanka a can, ka ci halaliyanka a can. To balle ma ƙarin Najeriya, an ci haramiya nan, an ci haramiya nan. Har shi yasa za ga wani suke cewa they have suna da kuɗin ma da ba san ma me za su yi da kuɗin ba. Ka mutu, ‘ya'yanka ma ba san inda dukiya yake ba, ko kuma ‘ya'yanka ma su taɓarna da kuɗin. Kai kana kabari, a maimakon mala'iku suna maka wani abun sadaka ko tausayi, sai dai ka ji ana ta ƙaro wani bom daga sama a cikin kuɗin da ka bari kenan. To wannan ya kamata su ko da su 'yan majalisa kuma kaga duka nauyi ya ƙara koma kansu, su suke da hurumin garan bawo na tsarin kundin tsarin mulkin wanda zai gyaggyara irin wannan abubuwan. Kuma su ne suke cikin wannan kukan da muke yi. Kaga ai gyaran zai wahala.
Lallai kuwa gyara zai yi wahala.
The same thing abin da yake faruwa, ana so a ba da a inci na local government saboda ita take kusa da mutane.
Jama'a, eh.
Su ɗin gwamnonin da 'yan majalisun na jiha ɗin su suke tare wannan, saboda menene? Su suke karuwa da shi. To ai rashin ba da dama ma local government yana ɗaya daga cikin babban problem da muke ciki na rashin zaman lafiya a ƙasar nan. Su suke hurumi, amma ba su da kuɗin da za su yi. Talaucin kuma da muke magana yana ƙasa. Ba ruwan sha, ba asibiti mai kyau, ba wuta, ba hanya, ba makaranta. Ka je wani makaranta, makaranta gaba ɗaya malami ɗaya ne. Shi zai yi Arabic, shi zai yi English, shi zai yi handwriting, shi zai shi kadai. To dole a samu problem.
Gaskiya ne.
To ba mu sani ba a yadda muke tafiya nan da idan ba Tinubu yana cewa zai yi gyara, zai yi gyara, to shi ma zai zo kada mara iri na Buhari. Kai za ka yi gyara, kana da zuciyar gyara, amma ƙasa ɗin ba ta da niyya.
To ya za a yi?
Kaga ai problem ne. Shi yasa Buhari wani lokaci ya zo ya ce ma kai ku yi abin da kuka yi, saboda duk wanda ya rasu gwara ma shaidan sai ya rasa ya zai. Shi yasa ya Allah Allah ma ya tattare bar wajen nan.
Ya tafi.
To kaga Tinubu duk da ma shi yana da ilimi na gwamnati, tunda ya yi siyasa kuma ya yi makarantar, shi civilian ne, but amma idan kasan ba a samu masu yi ba, za a samu problem.
Ka yadda da alkawarinsa na yi da matasa, duk da cewa cikin ministocin nan matasa bakwai kawai aka samu ciki wanda dai za su amsa sunan matasa? Su ɗin ma suna da ja tunda daga 40 ne dai zuwa. Wannan alkawarin ya cika kuma ko?
Eh, ya fara cikare, tunda a cikin ministoci har aka samu bakwai. A baya ba a samu ma. Ka duba fa, mata su ma sa su Samari ya sa su. In ka dubi a cikin advisors nashi ma, akwai samari, akwai mata.
Ya saka
So ta wannan akwai all inclusiveness. To kaga ai appointment din kuma suna zuwa. Yanzu muna tsammanin su wani board members, su wani menene menene, nan ma kuma sun fi ma wannan yawa. Wannan magana 40, can ana magana dubu nawa. So daga nan dai za mu gane rikin ludayi.
Ludayinsa.
To amma dai muna ta yakinin dai abubuwa da zai gyaru, duk da ma yanzu gashi ana maganan talauci kam ko ina, mai a subsidy an cire. To ba wani kuma abun da zai dan sassauta ma wannan jin jikin. To shi ma dai abu ne wanda muna ta sa ido, muna tsammani zuwa gaba dai abubuwa zai warware. To akwai kuma wani babban problem da muke ta hange. Ana magana za a ƙara kuɗin ma'aikata. To idan aka ƙara a federal, state za su yarda su ƙara? Saboda na ƙaran da aka yi na baya ma, wasu state ɗin ma ba su ƙara ba. To kaga irin wannan kuma da kasuwa ɗaya za a je. Kai an ƙara maka naka, mun je kasuwa ɗaya, kai ba a ƙara ba, duk dai abu ɗaya kuɗi za a saya. To ina wanda kuma ba sa aiki, wanda su ko manoma ne ko kuma masu ƙaramin ƙarfi ne kamar su mata da sauransu? Mun ji cewa akwai shirin da yake ya ba su kwanaki, an ce 8,000, kuma na ji an yi korafi da sauransu, an janye. To muna da fata zai yi yadda dai kasan idan kuɗi ya walwala zai iya shafi kowa da kowa. Misali na in aka ce an ƙara salarin mutane da yawa, zai yi cewa kuɗi zai yi yawa a cikin ƙasa. Amma muna so su buɗe project, ayyuka mahimmai shine zai ɗauki wannan marasa aiki din. Yanzu misali na aka buɗe hanya, aka buɗe kamfaninnika, duk zai ɗauki aiki, mutane za su samu abin yi. Idan da abin yi dama, yau in kana da abin yi ai za ka samu abin da aka ci. Rashin abin yi din shine babban problem. Ba abin yi, ga talauci, ga rashin ilimi, to abin sai kwaɓe. Shi yasa muke samun wani wa'ansu kai sun tasu ce su za su yi yaƙi, su za su yi kidnapping. Duk talauci ne. Ba wani abin da zai kai mai wanda yake da kuɗi ba wani su ya mutu ba. In ka ga wanda yana je yana zuwa wurin mutuwa, kawai ya ga cewa kawai shi gwara ma ya mutu ne.
Gaskiya ne.
Amma ba wanda yake so ya mutu ba, babu ba wanda yake so ya mutu.
Sai in ajalin ya zo.
Yawa, wannan kuma ba makawa. Amma wai mutum ya ɗauki bindiga, nobody. Kawai dai saboda abun ya kawai tulo ya kai bango ko ba abun yi. Yanzu su mutane suke cewa kidnapping, bandit, wane ne wane, duk mene ne. Tun kana da shi har zama baka da shi, har zama bayan da za ka yi cin abinci ma kanka ma ya zama damuwa. To dole in wani ya zo ruɗe ka, sai ga ka shiga. Amma idan mutum yana da abin da zai yi, ba wanda zai so ya shiga inda za a je a harbe shi a banza.
To kawai kaftin, bari mu tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo sai mu dora inda muka tsaya. Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu, kuna kallon wannan tattaunawa tare da Kaftin Yahaya J Umar, wanda muke masanin harkokin tsaro da kuma siyasa din ma baki ɗaya, wanda muke tattaunawa akan wannan maudu'i na tantance ministoci da kuma yaƙin wato ko juyin mulki a Jamhuriyar Nijar. To yanzu lokacin da za mu tafi hutun rabin lokaci, idan muka dawo shirin zai dora. Ku dakace mu. To haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawa daga wannan hutu na rabin lokaci. Kafin tafiya hutun, muna tattaunawa ne da Kaftin Yahaya J Umar, wato shugaban wannan zamu ce Northern Alliance ne for Tinubu Shettima na 2023 da aka kammala wato zaɓen shugaban kasa, sa'annan kuma masani ne na harkokin tsaro a Najeriya, wanda kuma muke tattaunawa da shi akan wannan maudu'i na tantance ministoci da kuma juyin mulki a Jamhuriyar Nijar. To kaftin, barkamu da dawa daga wannan hutu.
Barka, Malam Umar.
To madalla, yanzu sai mu tafi maudu'inmu na biyu, wato na wannan juyin mulki. Wannan ɓangaren ka ne. Ana ta kai kawo da cece kuce masu tarin yawa tun da waɗannan sojoji suka kifar da gwamnati a Jamhuriyar Nijar.
Ƙungiyar ECOWAS ta shigo tana magana cewa ƙarfi da yaji sai ta dawo da wannan gwamnatin Bazoum da aka hambare. Ya kake kallon wannan rigima? Wasu na ta ganin cewa sulhu shine ya fi maimakon amfani da gindin bindiga. Kai a matsayinka na tsohon jami'in tsaro, ya kake kallon matakin ECOWAS?
To, masha Allah, su ECOWAS ba su yi sun yi gaggawa da karo ɗaya zo su ce a'a, za su yi amfani da ƙarfin soja don su dawo da shugaban ƙasan da aka cire. Amma kar ka manta, komai yana da matakai. A ECOWAS ta samo asali ne daga Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma African Union, kuma suna da hukunce-hukunce wanda za su yi irin wannan abubuwa. Akwai peace enforcement kamar yadda suke so su yi nan, akwai peace mission, akwai peace support. Duk dai matakai ne na neman zaman lafiya a waje a cikin dokansu. To, amma kamar yadda ka ce, mu dai ko a masanan security, zaman lafiya ya fi zama Ɗan sarki.
ɗan sarki.
Mun fi so a yi exhausting na diplomatic dialogue, consultation, kafin nan a zuwa ce maganan ko soja. To, amma a yanzu yadda ake ciki, ya kamata su duba. Mun san cewa sun gani ne abun ya fara yawa tun ana Mali, an dawo Burkina Faso, an dawo Guinea Conakry, ga an dawo Niger. A'a, wai gemun dan uwanka ya kama wuta, Kai ma kama.
wuta.
To kaga mu da Niger kaga makwabta ne.
Haka ne.
Yanzu mu shugaban ƙasar mu shi yake jagorantar ECOWAS. Shi ma in bai tashi a tsaye ba, yana ganin cewa ma za su iya tafa da kan shi.
Gaskiya ne.
So dole su yi wannan hurumin. Yawancin mutanen da suke ECOWAS ɗin nan, wasu su sojoji ne suka zama farin hula. To a yanzu dai yawancin su a siyasance suke. Kaga sun san cewa to fa idan suka yi lago-lago, su ma ya ta koma kansu. To dole su ba da irin wannan matakai. Amma yanzu abin ya kama yana juyawa. Na san mun san yau ma suna da wani meeting da za a yi na ECOWAS.
Haka ne.
Ba mu san menene zai fito ba. Amma abin da ya faru a baya, maganan shigan soja, tunda su 'yan Nijar su ne ƙasansu, a dokan ƙasa da ƙasa bai kamata ka shigo cikin ƙasan mutum ku yi ƙasa London ba. ECOWAS ta yi haka a Liberia, amma a Liberian ba irin wannan ba ne. Yaƙi ne ake a cikin gida.
Eh, yaƙin
wannan da wannan da wannan ko. To kaga Niger farin hula ne, an karɓi daga wajen shi soja. 'Yan ƙasa kuma sun zo suna cewa alhamdulillah, masha Allah, su haka ya fi musu.
Amma da farko kuma sun yi zanga-zanga kan ba su yadda ba.
Eh, zanga ai da yake kasan zaka dubi yanayin Afirka, akwai bangaranci. Bazoum gefen Hausa Fulani ne ko wani musulmai da sauransu, tunda dukan su ma musulmai ne. Amma wannan soja din za ga gefen Zabarmawa ne. To wannan ma yana na ƙasa. Sannan kuma kar ka manta fa, Faransa tana nan a gefe, Russia tana nan a gefe. Da ake wannan zanga-zanga ba ga daga tutan Russia ba, ga nuna cewa suna tare da Russia. Kuma mutanen Russia kamar Wagner, wanda su ne a Mali, sun ce sun yi farin ciki da wannan abu. To kaga abu yana da sarkakiya.
Sosai kuwa.
Tunan kuma su sojan sun yi korafi cewa Faransa tana ɗibe musu dukiya, ta musu mulkin mallaka, har yanzu tana musu mulkin mallaka. In fact, su in ba sun nemi cire kansu daga ciki ba, za su tabbata suna ƙarƙashin wannan mulkin mallaka. Kudin Faransa, kuɗin su Faransa suke amfani da shi. Har yanzu sai an yi printing daga can a kawo. Reserve nasu yana wajen minista na finance nasu, sai ya rubuta report a France.
Sannan a bada kuɗi.
Sannan a bada kuɗi. Sannan kuma uranium nasu ake ɗiba, shi ake yin power. Kashi 60 na power Faransa daga nan ne ake ɗiba.
Kashi 80 na don wani missile da ake yi a France duka daga wannan. Niger suke da highest uranium deposit in the world, wanda da shi ake makamashin nuclear, wanda in kuma kana da shi kana ɗaya daga cikin super power. So amma ba su suke moriyan shi ba. Yau fiye da shekara 60 duk Niger, Faransa ne suke amfani da shi. Now America tana da sojojinta guda dubu da wani abu a Niger yanzu hakan nan. France tana da sojojinta a ciki. So in ana maganar juyin mulki, su a nan ba su isa su je su canja juyin mulki ba ne, sai an zuwa neme mu nan Afirka saboda haɗa mu rikici, mu jagwalgwale su, su ta ɗiba abin da suke so. Yanzu wannan kaga abin da yake faruwa da Russia da Ukraine, to haka ake so a mana nan. Su America su ce suna ɗaure mana gindi, Russia ta ce tana ɗaure gindi a Niger. Ana maganan bodan da muke da su, state nawa ne?
Wajen bakwai fa ko shida.
Then now maganan refugee, masu gudun hijira, daga ina su je? Duk nan za a yi.
Nan za su dawo.
Jinyata fa, jikkata fa, wane ne za a kashe? Soja ne za a kashe ne? In yaƙin ma za a yi, farin hula ne a cikin damuwa. Mu yanzu a Najeriya damuwan da muke ciki ma ba mu maganin shi ba, muna so mu ƙara kawo wani problem a kanmu.
Amma abin da ke ɗaurewa mutane kai, wasu na ganin makarkashiya ce mata ƙasar Faransa har sojoji suka kifar da gwamnati, saboda Bazoum wai yayi maganganu zai karɓi harkokin tattalin arziki, zai dawo da kuɗin ƙasarsa, zai ma canza harshe na aikin gwamnati. Amma kuma daga bisani sai muke ganin Faransa nan ma bata ji daɗin juyin mulkin nan ba. Wannan zai zama kamar basaja ne koko dai?
Eh, to zai iya ya zama basaja, amma ga zahiri tun da kaga jiya, shekaran jiya, France ta tada jirginta daga Chadi. Kasan su sun riga sun kulle sama komai da komai, amma ta tada jirginta daga Chadi, suka kulle control traffic, ba za ka san ma jirgi ya wuce ba. Suka je tsakanin Mali da Burkina Faso, akwai triborder wanda akwai 'yan jihadis da aka ce an tare su a wannan wajen, suka ba su chance da dama, suka kai farmaki a kan sojoji a shekarun jiya nan. So ita France ta faɗa, ta ce in aka taba ɗan ƙasanta ko interest nata, ba za ta yarda ba. To interest nata shine wannan shugaba ya ce ya rufe boda gaba ɗaya, ya rufe sama gaba ɗaya, ba wani an tsaye da ɗiban wannan uranium da suke din ma an sayar, wanda is their own interest. Now shugaban Mali, Burkina Faso, Guinea Conakry sun ce su suna tare da shi kuma za su tsaya su masu taya shi yaki. Ko kaga wanda suka koro Faransa daga can ya ce yana tare da kai, to ya za mu yi? Amma an ce ana ganin basaja ne, kaga basajan ya lalace, because makiyina wanda ya koyo da gidansa ya ce zai zo taimaka maka. To kaga ai magana ni ma babu ai. Yanzu kaga Mali ta sa Faransa ta kwashe duk sojojinta da suke ciki da kayan aiki, kuma ta karɓi na Russia. Yanzu hakan nan sojojin Russia under Wagner suna can. Sai shugaban kasan Burkina Faso ya je Russia kwanan nan, taron da aka yi na Yawo, African Russia Summit, ya yi maganganu na goyon bayan Russia kuma na tare da wa'annan.
Na ƙasashen Afirka.
So kaga duk yadda za a yi, mun san ba zuwa maganganu ya maganganu, to amma maganganu bai zo ya fada inda ake tsammani ba, inda wai ana tsammanin wuta ne a makera A masaka.
Aka ganta a masaka.
Tun da Russia ta fito ta ce tana tare da wannan, kaga maganar France babu. Kuma France gashi ma sun zo sun fara kai attack. America tana da sojojinta, bata janye ba, ta ce suna nan kuma su ma da ready to support military intervention.
To amma ita Rasha wannan ba katsalandan ba ne, tun da waɗannan ƙasashe na Faransa ne da suka yi musu mulki, da suka rene su ma za a ce, in ma ba mu ɗauki mulkin mallaka ba, ka ce mulkin mallakan nan bai kare ba.
Bai kare ba.
Har yanzu. So ba katsalandan ne Rasha take yi ba, ta ƙyale France bana da mutanenta.
To ai Akwai abin da muke cewa power struggle between the superpower. Wannan struggle ne na jigajigan yaƙin duniya. Yaƙin duniya na farko, Germany ne akan gaba. Da aka ci nasara a kanta, Russia da America suka zama su ne akan gaba. Aka zo yaƙin duniya na biyu, Soviet Union da America su ne akan gaba. Aka zo aka yi Cold War, a nan ne fa aka rushe Russia.
Na USSR.
An da USSR, Russia, Soviet Union ta rushe. Shi ne su Ukraine dan su mene ne suka fita. Ai duk rikicin da ake nan, su biyun nan yanzu su suke ta rikici, amma na za su yaba kashin a mutane. Yanzu an yi Russia Soviet African Summit, ƙasashe 40 ne suka je wajen a Afirka. Muna da 50 something, 40 sun tafi, mai saura?
Gaskiya.
Ko yanzu wani wata za a yi meeting na BRICS a South Africa.
Na Ƙasashen su Brazil Ta kudu, eh.
A South Africa. Wanda kuma Russia ita ne shugaban wannan taron. Ko ka gani? Then now ga Majalisar Ɗinkin Duniya, wanda nata daban, wanda Russia kuma tana cikin ainihin P5 plus 1. Ko to duka su ne suke ta wannan rikicin, sai dai suna neman wanda za su mutu tare da su. In aka zo aka ce na mu muna cewa za mu shiga military intervention, ai har yau da America da United Nations sun ce a military a wannan suke, za su ce su kawo guduma a ECOWAS. Yanzu Ukraine nan ana ba su kuɗi, ana ba su makamai, amma waye ne victim? 'Yan ƙasan ne.
'Yan ƙasa ne.
To mu ɗin ba za su zo su ba mu, za su ce su ba mu wannan makamai, za su ba mu kuɗi don mu yi yaƙin nan, amma ƙarshen shi mu ne za mu sha wuya, because dukan mu Afirka ne, mu kashe junanmu.
Amma sojojin Nijar ɗin nan ya kamata ana maganan sulhu, su kuma suna ta ɗaukan matakai na rufe boda, na rufe sararin samaniya da sauran abubuwa. Ba sa wuce makaɗi da rawa kuwa?
To ai mu ma mun riga mun ɗauki wannan matakin. Ai ECOWAS ta ce in fact wutan su ma an yanke.
Za a yanke dai.
Ko ba a yanke ba ko?
Eh, ana magana ne.
Ai sun ce asset nasu gaba ɗaya a wannan.
Za a kai sojoji
Ai bayan magana ultimatum ne, akwai wa'ansu resolution. Ai an ce mu'amala ma da su a daina, boda duk a kulle, ya su jirgin su ba za a bari ya je wani kasan da a within the ECOWAS ba. Already ai matakin da su suke ɗauka an ɗauka kansu. Ai su yanzu ne ma suke ɗauka, su an ɗauka kansu already. An ci jirgin su bare su shigo ba duk wani ECOWAS country. An ce kuma duk wani asset nasu da yake within the African ECOWAS a riƙe.
Ba za su ɗauka ba.
Ba za su ɗauka ba. Duk wani transaction da su a hana. So su ma martani ne na wanda aka ɗauka a kansu. To yanzu shi yasa muke jira mu ga menene zai fito Da wani taron yau.
daga wannan taron.
Sojoji kasa na ECOWAS sun yi meeting a Abuja nan, kuma sun ce su suna jiran up.
A shirye suke.
A shirye suke. Yau suka je aka ce musu umarni mu je, sai tafiya. Kuma idan dai za a ce wai da Niger ne za mu yaki kam, me Niger? In dai su Sojojin Najeriya ne da sojojin Niger, ina su waye ne?
10,000.
To amma mu duba, mu muna da akwai abubuwan da ake ce mishi foreign policy center namu na a Nigeria. Africa is the centerpiece, non-aligned movement. Ba mu haɗa kai don a cuci wani ƙasa, non interference na internal affairs na ƙasa, ba a shige-shige a to in coup ne, mu ba mu yi coup ba ne. Coup nawa ne aka yi a Nigeria? In ba daga 20 1999 ba da muka shigo da muka rasu da, ina muke ne?
Kullum ana cikin juyin mulki.
To Me ya faru? Sun taɓa shigowa sun taɓa shigowa su ce mana wai za su yi mana magana ne?
Amma fi Nijar din yawan
Ba su yi sawa.
A to ai wasu kuɗin na Najeriya ana yin sa da dalili, amma su waɗannan sojoji kamar har yanzu ba su bayyana wani dalili.
Sun bayyana mana. A baka ji magana?
Tattalin arzikin ya inganta ne tun da gaba yake, tsaro ma ya inganta a Sun ce tattalin arziki da tsaro.
Sun bayyana mutane. Da tsaro.
Alhalin ba a gani ba kuma a
Ya za ka ce ba a gani ba? Yanzu ta gefen gabar, Boko Haram da waye da waye, ai da su da mu da su da Chad din duka tsakanin nan Boko Haram din suke. Ta nan gefen yamma, Tsakanin Burkina Faso da Mali, su wani Tuareg nan duk ba daga nan ba ne. What about issue of Mali, Libya? Ko kaga kar ka manta ba, suna da border nawa ne? Border da country wajen bakwai suke, kuma can ma akwai problem. So sai dai su ba su da noise kamar namu, ba su da Eh, ba su da surutu, kuma ba haka ba su da media civilization nasu ma nawa ne?
Da surutu.
Yanzu mu a Najeriya na gidan rediyo nawa ne?
A ba su.
To ka gani, su suna da shi ne? Ba su da shi. Tattalin arzikin, kamar yadda na gaya maka, France ta mamaye komai, ba su da komai. Ba ka kallo ne ko a babban birnin nasu ma ai bai kai wani state a Najeriya ba.
Ya mai din.
Yes, yanzu ya mai wani sai ka gomben kaɗin ba sai ka je ka ga ya fi shi ba. So ka gani, ba za ka haɗa kansu da mu ba, ko ba haka nan ƙasan mu ne. Kai ka san me yake faruwa a gidanka. Wai mai gida shi san mai ɗaki, shi san inda yake mara yoyo.
Sai yoyo haka.
To su abin da yake faruwa can, tunda mu ba ma can, ba za mu sani ba. Amma hurumin da suka fitar suka faɗa, yawancin military intervention ko coup dama yana zuwa da wannan bayanan cewa ga ba kaza, ba kaza, ba kaza. Amma kuma haka ne, in ka gansu ai ka ga talauci, ai ba su suke shiga Najeriya ba. Yanzu wani kidnapper da sauransu nan ma baka ji labarin yadda makamai suke shigowa ne? Ai ta ce yake shigowa. Yanzu tsakaninmu da Libya, su ne tsakaninmu da Libya. Boko Haram nan sun samu makamai da dama daga cikin rikicin Libya, kuma wanda da wannan tsakani ya shigo. So maganar zaman lafiya, su ma ba su zaman lafiya. Maganar tattalin arziki kuma, shi ma ba zon yayi magana a maganganun da yake din duk ba a garin cewa tattalin arzikinsu, kamar yadda dai na gaya maka na ai babban korafinsu din suna maganan yadda France ta mammalke ta mallake su, wanda suna neman su cire kansu a ciki. Duk yana ɗaya daga cikin bayanan. Yanzu banda Chadi, su ma me ya faru a Chadi? In gaskiya ake, Chadi nan ai dan tsohon shugaban ƙasar ne, shi soja ne. A colonel nashi ya zo wurin Buhari bayan ya yi take over ko? Amma da yake shi ya yarda da magana za ka je ka zama farin hula, ya canja riga, shi kenan an wuce wajen. Amma an yi wani zaɓen kirki ne?
Babu.
Yan adawa suka ta yi surutu, me ya faru? Ya ci gaba da mulki. To shi din ma maybe in aka zauna da shi zuwa gaba zai iya cire farin rigan sojan shi ya sa babban riga a ci gaba. Dama tun da rigar da damuwar nasu ko ba shi kenan ba? A eh mana.
Rigar ce da.
Shi ne maganganu ma yawancin shugabanninmu na Afirka din, a yawancinsu daga soja suka koma farin fula suka ci gaba. Tunda ku kun so mu sa gari, to za mu sa farin fula, ba shi kenan ba? Egypt the same thing ko? Uganda the same thing. Even a nan su wani ƙasashen haka ne ai. So yanzu dai tun da ya hau, mu abin da muke so a yi sulhu, ya juya a yi zaɓe, in ya ci ya ci gaba, ko kuma zai mai da kanshi dai a yi farin hulan da suke so a wuce. Saboda ba zai yiwu ba wannan mutanen tun da aka yi collapse na Soviet Union 1989, suka ce duk wani ƙasan da ba a mulkinta da farin hula ba za ta yarda da shi. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi magana, duk wani ƙasan da is not democratized ba za ta yi alaka da shi ba. So idan kana so ka bi su ko kuma a hudda da kai a zaman na ƙasa mai incin kanta kamar saura a Majalisar Ɗinkin Duniya da African Union da ECOWAS, sai ka yi democratize. To wannan shi ne magana. Shi yasa za a ga lokacin su Abacha aka dinga musu wuta, ye ye ye, sai ka fita, sai ka bari. Yawancin ƙasashen Afirka nan a lokacin ai duk sojoji ne. Shi kansu Nijar din, waye ba ne mai nasara a wade ba? Ko su ma duk sojoji ne, amma suka juya suka sa farin kaya har a wacce ya ce zai yi zaɓe ko?
Haka ne.
Tazarce tazarce duk ba wani lokaci aka yi ba. So yanzu America is the police of the world, democracy is the norms, capitalism is the order of the day. Ku buɗe bodan ku, mai kasuwanci da ku, mu ba ku taimako. Baka ga kwanan nan yanzu na daga wannan coup din, Russia ta karɓe kuɗi, ta yi niyan ba da kuɗi $500 million a Niger, ta janye saboda wannan coup din. Other donation, taimakon da ake bayarwa, Duk an da dakatar.
duk ya dakata.
So da wasu abin da suke so, ai akwai wani abin da ake ce mishi dependency theory. To shine problem mu Afirka muka yi da shi, su yi abin da suka ga dama, mu yi depending a kansu.
To amma su yanzu sojojin, idan suka yi nasarar yage kansu daga Faransa da matsin lambar ta, za su iya dogaro da kansu?
Ah, to dogaro zai yi su dogara tun da ga Russia ta shigo musu. Maganar dogaro da kanka ma a Afirka ba zai yi ba.
Da
Ko Najeriya da muke zaune muna dogaro da kanmu ne? Duk wani maganganun zaka ja ce.
Eh, to a yanzu a gurguje, saboda lokaci na hararan mu, me makomar wannan ƙasar, musamman da ECOWAS za ta zauna an jima da shugabannin ƙasashen yammacin Afirka?
Global E, makomar da dole za a je sulhu ne, tun da kaga yanzu kaga Sunusi Lamido Sunusi ya je wajen ya magana da shi, duk da neman zama sulhu ne. Su Sultan da Abdulsalam an aika su sun je, duk da ma ba su haɗu da shugaban ƙasan ba, duk da neman sulhu ne. So kuma shi kanshi sojan in ya ga dai in aka tantance aka zo, za a iya ya ba da hurumin da za a samu zama da shi, tun da ba zai yi ka zauna sana yin ware kai kadai a duniya ba. To maybe in ya yarda da abin da za su zo mushi da shi, ko kuma su ECOWAS in suka tattauna implication na military intervention din nasu, ko za su iya su juya a koma diplomatic.
Gaskiya ne. To madalla, kaftin, muna godiya ƙwarai da gaske da wannan gudunmawa da ka bamu a wannan ɓangare. To masu kallon mu, duka duka anan za mu ja linzamin shirin saboda kurewar lokaci. Da fatan kun ji daɗin kasancewa da mu a cikin wannan shiri tare da bakon namu, wato Kaftin Yahaya J Umar, wanda masanin harkokin tsaro ne kuma wato jigo a cikin siyasar APC da suka yi gwagwarmayan kawo shugaba Bola Ahmad Tinubu a zaɓukan da suka gabata. To a madadinsa shi bakon da kuma sauran ma'aikatanmu da injiniyoyinmu da suka sanya hannu har wannan shiri ya kawo gare ku, musamman Mr Idris wanda ya sada mu da ku, ni da na tsara shirin na kuma gabatar, Umar Muhammad Gombe, nake cewa mu kasance lafiya. Ma'assalam.